إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ya ku uwa masu girma, wannan rana mai daraja mai girma ta Juma'a wacce ke 18 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 na shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Huduba na tattaunawa ne dangane da shi wannan wata da Allah ya kawo mu cikin sa, ma'ana watan Sha'ban, a matsayinsa na wata na tattali da tanadi da shiri da ɗamara domin tarbar watan Ramadan. Allah maɗaukin sarki ya kai mu lafiya da alkhairi. Ya ku musulmi, mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar rayuwa da ni'imar imani da ya ba mu. Mu gode masa tabaraka wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu har muka kawo raye a cikin wannan wata a daidai wannan lokaci, watan Sha'ban, wanda yake wata ne watan Ramadan ke biye da shi. Ramadan wata mai albarka, saboda haka nan mu ribaci wannan dama da Allah maɗaukin sarki ya ba mu na rayuwa domin yin tattali da tanadi, domin tarbar watan Alƙur'ani mai girma, watan azumi, watan tsayuwa da bautan Allah Tabaraka wa ta'ala, shine watan Ramadan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci musulmai na cewa su yi tattali, su yi tanadi domin fuskantar lokuta na ɗa'a, lokuta na ibada. Ya faɗa dangane da abin da ya shafi aikin haji, ya ce ku nemi guzuri ko kuma ku riƙi guzuri, amma ku sani cewa mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To kamar yadda Allah ya umarni cewa a yi tanadi da shiri domin aikin haji, to haka nan kowace ibada da mutum zai yi, to lallai sai ya yi tanadi ya mata shiri sa'an nan yake samun alkhairan da ke cikinta. In kuma ya sakaci sai lokacin ibadan ya zo, har ya zo ya wuce, bayan Allah sun samu gagarumin alheri amma shi kan bai kulla komai ba. Allah ya sauƙa mana. Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan aya tana cikin suratul Baqara, aya ta 197. Saboda haka nan ku yi tattali da tanadi domin zuwa Ramadan, domin ku samu alkhairi mai yawa wanda Allah maɗaukin sarki ya tanada ma bayansa masu da'a a cikin watan. Dangane da shi kansa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita yin azumi a cikin wannan wata na Sha'ban. Ya zo a hadisin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kansa daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya yi azumin wata cike ba tare da abin nan sha ba in ban da wata Ramadan, amma tare da haka ban taɓa ganin yana yawaita yin azumi ba kamar yadda yake yi a cikin watan Sha'ban. Ya ko bayan Allah, wato wannan yawaita azumi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi a cikin Sha'ban yana nuna tsananin son alkhairi da yake makansa da kuma al'ummarsa. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Usama bin Zaid ya ce, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ce masa, ya manzon Allah, ni ban ga cewa kana yawaita azumi a cikin wasu watanni kamar yadda kake yi a cikin watan Sha'ban ba. Menene dalili kenan? Ma'ana ya tambaya meye hikiman yin haka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa cewa ai abin da yasa shine wannan watan na Sha'ban wata ne wanda mutane suke rafkana da shi, ba sa lura da cewa ya shigo har ya zo ya wuce mutum bai yi wani abu ba. Ɗaya kenan. Bayan haka ya ce wata yana tsakanin Rajab da Ramadan. Sa'an nan dalili na biyu shine wata ne wanda ake ɗaukaka ayyukan bayi, mana ayyuka da aka yi gaba ɗaya sai a tattara a kai ayyukan da bayi suka yi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala domin karɓa da kuma wato duba komai kowa abin da ya aikata. Allah sa a kai ayyukan muna cikin alkhairi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni kam ina son lokacin da za a kai aiki na gaban Allah madaukin sarki ya zama cewa ina cikin azumi. Kun ga wannan su ne hikimomin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a cikin watan Sha'ban. Nisa'i ya rawaito wannan hadisi. Sa'an nan a cikin hadisin kamar yadda za a gani akwai ƙarfafa gwiwa.
wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummarsa na cewa a riƙe wannan ɗabi'a kyakkyawa na yawaita alkhairi, musamman azumi da sauran ayyuka a cikin watan Sha'ban. To idan ya zama cewa shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana son ya zama cewa an kai aikinsa a gaba ga Allah maɗaukin sarki alhali yana azumi, to ina gare mu kuma mu mabiyansa? Saboda haka ya kamata mu ma mu dage. Ibn Rajab, Allah maɗaukin sarki masa rahama, yake cewa a cikin wannan hadisi akwai abin da ke nuna cewa ana son raya lokuta na gafala, lokacin da mutane hankalinsu na can wani wuri. Ana so ya zama cewa musulmi ya lura da irin waɗannan lokutan, ya raya su da ayyuka na da'a, abu ne wanda yake abun so a gaba ga Allah maɗaukin sarki. Ibn Rajab, Allah maɗaukin sarki masa rahama, ya sake faɗa cewa dangane da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce shi Sha'ban wata ne wanda mutane suke rafkana, ba su lura cewa ya shigo har ya zama ya wuce. Sai ya ce wannan yana nunin cewa kasancewa Sha'ban wasu manya-manyan watanni sun sa shi tsakiya, ga Rajab wanda yake wata ne mai alfarma, sa'an nan bayan shi watan Ramadan, sai ya zama cewa mutane suka shagaltu da waɗannan watannin, ya zama cewa sun mance da shi watan Sha'ban, har ya zama cewa da yawa daga cikin mutane ma suna zaton cewa yin azumi ma a Rajab ya fi falala a kan yin azumi a cikin Sha'ban. Ya ce to al'amarin ba haka yake ba, kamar yadda dai hadisi ya nuna. Al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa ayyuka da bayi suka yi na shekara gabaki ɗaya ana tattara su a kai su gaba ga Allah maɗaukin sarki a cikin Sha'ban. Sa'annan ayyuka na sati kuma ana kai su gaban Allah maɗaukin sarki wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ranar Litinin da Alhamis. Kun ga shi ma manzo sallallahu alaihi yana yin azumin waɗannan ranakun. Sa'annan aiki na yini, to shi kuma ana kai shi gaban Allah maɗaukin sarki a ƙarshen rana, ma'ana idan rana ta faɗi kenan. Sa'annan wanda mutum ya da dare, shi ma ana kai shi a gaban Allah maɗaukin sarki a ƙarshen dare. Allah sa a kai ayyukan mu muna cikin ayyuka na da'a. Ya ku musulmi, yana daga cikin hikimomin azumi da aikata alheri a cikin Sha'ban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, domin ya zama cewa wato training ne, har ya zama cewa mutum ya saba, jikinsa ya saba domin zuwan Ramadan. Ibn Rajab ya sake faɗa cewa kasancewa Sha'ban wata ne wanda ke rigayar Ramadan, to sai aka shar'anta a cikinsa irin abin da aka shar'anta cikin Ramadan na daga azumi da karatun Alƙur'ani, domin ya zama cewa mutum jikinsa ya saba, ya yi shiri domin tarbar watan Ramadan, sa'an nan hankalinsa da zuciyarsa ya zama cewa sun natsu akan haka na ayyuka na da'a. Ya ƙara da cewa mun ruwaito da wani isnadi mai rauni daga Anas cewa musulmai sun kasance idan Sha'ban ya shigo suna mai da hankali kan Alƙur'ani wajen karatun Alƙur'ani, Alƙur'ani littafin Allah maɗaukin sarki. Suna yawaita karatun Alƙur'ani, sa'an nan suna fitar da zakkar dukiyoyinsu domin ya zama sanadiyyan samun ƙarfi da natsuwa ga fakirai da miskinai akan cewa su yi azumin Ramadan cikin kwanciyar hankali. Wani daga cikin magabata, Salama bin Kuhail, yake cewa an kasance ana faɗan cewa shi Sha'ban watan makarantan Alƙur'ani ne. Amru bin Qais ya kasance shi kam saboda kulawa da wannan watan, ya kasance idan Sha'ban ya shigo yana rufe shagon sai aje komai, kawai ya fuskanci karatun Alƙur'ani kawai. Wannan ya nuna irin lokacin da yadda suke bashi muhimmanci domin samun falalan da ke ciki. Yana daga cikin tanadi da tattalin da ya kamata a yi, musamman ga malamanmu, su yi muraja'an littattafai na tafsirai da kuma littattafai na hukunce-hukunce na azumi domin su karantar da musulmai abin da ya wajabta dangane da azumi da ladubbansa da sunnoninsa da mustahabbansa da kuma abin da ya zama wajibi a nisanta a cikinsa na daga abubuwan da aka hana da kuma abubuwan da suke ɓata azumi. Yana daga cikin tanadi dai da tattali da ake buƙata ya zama cewa musulmi ya rama azumin da ke kansa ga waɗanda ake bi azumi na Ramadan ɗin da ya gabata. Baya halasta mutum ya yi jinkiri har ya zama cewa ya shiga wani sabon Ramadan alhali akwai bashin azumin Ramadan na bara a kansa. Wanda ya wannan a matsayin sakaci, to Allah hakika ya saba ma Allah madaukin sarki, akwai tuba a kansa, sai kuma ya rama azumin. Wasu malamai suna cewa ma lokacin da yake ramawa ma akwai ciyarwa.
Yana daga cikin tattali da tanadin da ya kamata a yi, musamman wanda yake banci ‘yan uwanmu attajirai da kuma ‘yan kasuwa, cewa su kula da haƙƙin mutane masu rauni ta hanyar ciyar da su da kuma saukar da farashin kayayyaki, musamman masu kamfanoni waɗanda yake yanzu ɗaya daga cikinsu idan ya ce ya sauke suga ko ya sauke shinkafa, to gabaki ɗaya za ka ga cewa abin ya yi tasiri a ƙasan gabaki ɗaya. Muna kira waɗannan manya-manyan 'yan kasuwa su dubi darajar watan nan da ke gabanmu su yi haka. Su ma sauran 'yan kasuwa, daidai irin matakinka da matakin jarinka, kai ma wace gudunmuwa za ka baiwa ‘yan uwanka mabukata a cikin watan Ramadan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu tausayi da jin kai, Allah madaukin sarki mai rahama mai jin kai yana musu rahama. Saboda haka nan ku ji kan waɗanda ke ƙasa, Allah da ke sama zai ji kanku. Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Ya ku musulmai, yana daga cikin tattali da tanadin da ya kamata musulmi ya yi, ya ji cewa yana ɗoki, yana murna, yana addu'an cewa Allah maɗaukin sarki ya kai shi cikin watan Ramadan, alhali yana cikin ƙoshin lafiya, yana mai imani, mai samun tawfiki ga yin abin da Allah maɗaukin sarki yake so kuma yarda da shi. A cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya azumci Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada wurin Allah, to an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. A wata ruwayan ya ce wanda duk ya tsayuwar watan Ramadan yana mai imani da neman lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Ana fahimta daga wannan hadisin cewa ba wai abun nufin shine kawai mutum dai gashi gashi dai ya shiga Ramadan ba, ba shine babban abun nufin ba. Amma babban makasudin na isa cikin watan Ramadan ya zama cewa mutum ya samu alkhairai da albarkan da ke cikin watan. Wani babban malami, al-Imam Sa'ad, yake cewa idan kana addu'an cewa ya Allah ka nuna mana Ramadan, ya Allah ka kai mu Ramadan, to kar ka mance cikin addu'an nan naka ka roƙi Allah maɗaukin sarki ya sanya maka albarka a ciki, domin ba girin girin ba, ba wai kaiwa Ramadan ɗin ba, abin da ake so ya zama cewa me ka aikata a cikin Ramadan ɗin. Saboda haka addu'an da muke cewa Allah ya kai mu Ramadan, to a rinka ƙarawa ya kai mu cikin Ramadan da imani da dace da kuma samun albarkatun da ke cikin shi watan. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Ya ku musulmai, kada ku manta akan cewa ku yawaita addu'o'i da ƙanƙan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala a kowane lokaci cikin lokuta, ko musamman a cikin Ramadan da ke gabanmu, na cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga kaidin masu kaidi, ya kare mu daga sharrin masu sharri, ya kare mu daga ƙullin masu ƙulli, ya kare mu daga makircin makirai na ciki da na wajen ƙasa, kuma Allah maɗaukin sarki ya amintar da mu a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ya gyara ɗabi'u da halayen shugabanninmu, ya ɗora shugabancinmu, jagorancinmu a hannun mutanen da suke tsoron Allah maɗaukin sarki kuma suke son su kyautata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara baki ɗaya. إن الحمد لله